Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 26. Kuɗi ya ciro mai yawa ya bata tare da yi masa addu'a. Kana suka fita, Arif na tsokanar ta. A biya mai da kallonsa ga Samira. Haske na, a jiya na kuma irin wannan mafarkin da na yi shekaru ina yin sa. Hakika lamarin ya fara bani tsoro. Ina jin kamar matan nan da yaron suna buƙata ta. Matsalar ban san su ba, ban san daga inda suke ba. Samira, damuwa tana neman ta min yawa. Samira nan take a nura fuskar ta ya sauya. Ta matsa kusa da shi sai ta dafa shi. Abul Arif, ina ganin kamar shaiɗan ne yake son ya kawo maka shakku cikin zaman mu. Ya kamata ka yi watsi da shi. Matsayin kamar na mu'allim yana da kyau ka tsananta addu'a, kuma kaga mun gaya wa Abba mu'allim shawarar da ya bamu kenan akan mu ci gaba da addu'a. Samira, ina jin wani abu a jikina game da mutanen da nake gani a mafarkina. A kowane mafarkawa ina tashi cikin kuka ne, hawaye na wanke min fuska. Ke shaida ce, kin sha ganin haka. Samira, zuciyata tana min nauyi a duk lokacin da na farka. Kishin Samira ya motsa, ta miƙe cikin fushi da ɗaure fuska. Abul Azra, da za ka daina kawo min zancen matar da kake gani a mafarki, da zaman mu zai fi mana kwanciyar hankali. Ina kishin duk macen da za ta tunkaro ka, hatta macen da kake mafarki da ita. Ka fito fili ka gaya min in aure kake so ka ƙara in sani. Ni kar ka ƙara kawo min wannan labarin mafarkin mara tushe. Tana gama faɗar haka ta wuce fat ɗinta rai ɓace. A biye bita da kallo cike da damuwa a ransa. Wasu siraran hawaye suka saukar masa a kunci wanda ya zame masa ɗabi'a. Yana cikin damuwa akan mafarkin da yake yawan yi. Ya Rahman, kai ne masanin sirri, ka haska min abin da yake ɓoye, ka warware min wannan da baibayi da ya zarge zuciyata. Na imani da kai, babu wani abin bauta bayan kai, kai ne mai girma da ɗaukaka, ka sauƙaƙa min damuwar da ke raina. Amin. Ya bar ta a bayyane yana mai fidda ƙwalla mai zafi tare da shashshekar kuka. Da sauri ya miƙe ya shiga toilet, a can ya yi kuka mai isarsa, kana ya ɗauro alwala, ya fito ya gabatar da sallar walha. Sallar walha tana cikin sallolin nafila mafi falala wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikace su kuma ya kwaɗaitar da akan yi ta. Sunna ce mai ƙarfi daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kiyaye ta hatta a lokacin bulaguro. Hukuncin sallar walha. Sallar walha sunna ce mai ƙarfi wadda aka kwaɗaitar akan kowane musulmi ya raya wannan sallar domin dacewa da abu biyu: koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bin umarni da kuma dacewa da falala da lada mai yawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah yana rantsuwa da hantsi ko walha. Idan Allah ya rantsuwa da wani abu, to yana nuna girmamawa wannan abu da matsayinsa a wajen Allah. Daga cikin falalar sallar walha, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa sun zo masu bayyana falalar sallar walha. Ga kaɗan daga cikinsu. Ya zo a cikin hadisul Qudusi, Allah mai girma da buwa yana cewa, ɗan adam, ka yi min raka'o'i guda huɗu a farkon yini, zai isar maka wannan yinin zuwa ƙarshen sa. Wannan yana bayyana mana dukkan wanda ya sallar walha raka'a huɗu a farkon yini, to Allah zai isar masa zuwa ƙarshen yinin da kariyarsa da taimakonsa na musamman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa na biyu, jikin mutum akwai gaɓoɓi guda 360, kuma an ɗora masa yin sadaka akan kowace gaɓa. Sai sahabbai suka ce masa, wa zai iya sauke wannan nauyi ya manzon Allah? Sai ya ce, goge majinar ko kakin da aka yi a masallaci ko ɗauke wani abin cutarwa daga kan hanya. Idan kuma mutum bai samu dama ba, to yayi sallah raka'a guda biyu na walha ya isar masa. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu mai kiyaye sallar walha sai bayan Allah. Sallah masu yawan komawa zuwa ga Allah. Sallar walha sallah ce ta bayan Allah masu yawan komawa zuwa ga Allah. Adadin raka'o'in sallar walha: mafi ƙarancin sallar walha raka'a biyu, amma ba ta da adadi wajen yawanta, ko nawa ka iya yi. Amma a wasu malaman sun tafi akan mafi yawanta shine raka'a takwas, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce raka'a takwas ba, kamar yadda hadisin Ummu Hani radiyallahu anhu ta rawaito. Lokacin sallar walha yana farawa ne daga fitowar rana ta dangana kaɗan, kamar bayan fitowar rana da minti 30 zuwa minti 45, har zuwa gab da zawalin rana daga tsakiya da 'yan mintuna 5, wato kamar daga ƙarfe 7 na safe zuwa 11:30 da minti 45 na safe. Mafi falalar lokacin sallar walha, mafi falala da alkhairan lokacin yin sallar walha shine lokacin da rana ta fara zafi sosai, lokacin da mutane suka fi shagaltuwa da ayyukansu na yau da kullum, kai kuma sai ka shagaltu da gani da Ubangijinka gab da zawalin rana. Allah yana cewa, Abin da ya fi muhimmanci shine idan mutum yana da damar yin ta a lokacin mafi falala to yayi, amma idan baya da dama to yayi ta a farkon yininsa. Amma yin ta lokacin da rana ta fara zafi sosai yafi. Zikirin da ake karantawa bayan sallar walha. Daga Nana Aisha radiyallahu anhu ta ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi walha, sannan ya ce, Allahumma ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, har sai da ya faɗi hakan sau 100. Yana cewa sallar walha idan lokacinta ya wuce to ta wuce, ba a ramawa, domin sallah ce mai lokaci ƙayyadadde. Yana cewa suratul ishraqi wato sallar hantsi ita ce sallar salatul ishraqi wato sallar hantsi ita ce sallar walha a farkon a lokacinta, kuma sunna ce ta kowace rana. Allah ya sa mu dace, ya ba mu ikon yi da ikhlasi, amin. Dr. Fadila ta hau NAPEP hedikwata na 'yan sanda ta wuce domin ta wanke kanta kafin ta je ta ɗauko Imran. Kwada ta isa ta yi sa'ar haɗuwa da DPO na Abuja, ba su riga sun tafi ba. Cike da mamaki yake kallonta, ita kuma tana kallonsa da murmushi. Wani kujera ta zauna, kana DPO ya zauna a kujerar da yake kallonta, tabil na tsakiyar su. Ina kwana 'yan labai? Na zo ne domin na ji dalilin da yasa za ku je gidanmu kuna nema na. To ku sani, mara lafiyar da kuke zargin na gudu da shi, to yana Suleja, a can na sauke shi. Na danƙa wa iyayensa shi. Amma Dr. Fadila, me yasa zaki ɗauke shi ki tafi da shi? Saboda ni ce na kawo shi asibitin. Kaga kuwa yana da kyau na maida shi ga 'yan uwansa. Tunda ni zan bar asibitin gudun kar wani abu ya same shi su zarge ni. Da haka ina roƙon ku, dan Allah ku daina bibiya ta, ku sanar da wanda yake ikirarin dan uwansa ne shi, sai ya je Suleja su karɓe shi. Tana kaiwa na ta miƙe za ta tafi. DPO ya dakatar da ita ya ce lallai sai ta rubuta statement akan abin da ake zarginta. Kuma lokacin da aka buƙaci neman ta za ta zo. Sannan zai kira Nura ya zo domin su yi magana gaba da gaba. Fadila bata yi masa musu ba, sai kawai ta rubuta statement ta zauna jiran zuwan Nura da DPO ya kira shi. Gamzaki ya tura su Gamji zuwa Suleja domin su binciko gidan Baba Habu. Daga nan kuma ya kira wasu 'yan daba suka fara bin hotel-hotel suna bincikawa. Domin Nura ya zo da safen ya ba su hoton Fadila da Imran, ya kuma umarce su da ya ƙaro wasu 'yan daban ya ƙara masu kuɗi. Sun fara bincike hotel ɗin da suke wuraren Malale, daga nan suka shiga unguwar Rimi. Imran yana zaune a cikin hotel har misalin ƙarfe 9 na safe yana jiran dawowar Fadila, amma shiru, ba ta ba labarinta. Hankalinsa ya ƙi kwanciya akan rashin dawowar Fadila. Tunani iri-iri yake yi, zuciyarsa cike da fargaba. Kamar an tsikare shi ya miƙe tsaye, jikinsa ya shiga kakkarwa, ya sanya fesin kaf ɗin da Fadila ta bar masa gefen gado. Ya sauri ya buɗe ƙofa ya fito. Ya rufe yana sakowa ya je falo ya miƙa ma wata mata ki sai ya fito. Zuciyarsa ta bashi gwara ya tafi don zamansa a nan kamar da hatsari. Isowar motar su Gamzaki kenan ƙofar hotel ɗinsu, suka yi fakin a waje. Mai gadi ya buɗe masu suka shiga daidai da fitowar Imran daga falon hotel ɗin. Gaban Imran ya yi mummunar faɗuwa lokacin da ya hango su. Tsayawa ya sai ya gyara fesin kaf ɗin yadda zai rufe fuskar da kyau. Sai ya soma karanta addu'o'in neman tsari daga makiya. Ya soma tafiya yana kallon ƙasa, aka su Gamzaki suka wuce ta gefensa, hankalinsu bai kai gunsa ba. Har ya wuce su sai ya ƙara saurin tafiyarsa ya fita gate da sauri. Yana fita zuba a guje ya shiga cikin wani layi. Gudu yake kamar zai tashi sama, sai da ya nisa sosai. Kana ya rage gudun ya shigo tafiya da sassarfa yana haki. Ga zufa ya wanke masa fuska. A firgice yake yana tuna irin azabar dukan da ya sha a hannunsu. Nan take hawaye ya wanke masa fuska. Hankalinsa ya kuma tashi akan rashin dawowar Fadila. Ga dukkan alamu tunda suka gane hotel ɗin da suke, to tabbas Fadila tana hannunsu. Ko da suka Zaki suka shiga hotel ɗin, wacce Imran ya ba maki ɗin ita suka sama. Cikin dabara suka tambaye ta tare da nuna mata hoton Fadila. Sosai ta gane hoton Imran domin ta gane shine ya fita yanzu. Amma bisa gargaɗin da aka yi akan irin haka sai ta ce ba su samu baƙi masu kama da na cikin hoton ba. Gamzaki ya nuna mata su state CID ne kuma za su bata kuɗi mai yawa in ta gaya masu. Amma duk da haka ta ƙi faɗa. Haka suka fito suka shiga mota, Gamzaki yana tsaki akan aikin da Nura ya basu akwai wahala. Kiran da ya shigo wayarsa ne ya katse masa tunani. Nura ne ya kira shi, ya ɗauka da sauri. Gamzaki, duk inda kuke ku kamo hanyar hedikwata 'yan sanda. Yanzu PO yake sanar man Dr. Fadila tana wurin. Ni ma ina hanya, zan je mu yi magana da su. Ina so ku ɓoye a gefen wani layi. Tana fitowa ku bi motar da ta hau. Kar ku ɓata lokaci, ku zo cikin hanzari. To kawai Gamzaki ya ce, ya umarci Usama da ya juya akalar motar zuwa hedikwatar 'yan sanda. Ibrahim yana bisa kan hanya ya shiga cikin unguwar Rimi sosai ya fara tunanin ina zai dosa. A yanzu baya so ya bayyana kansa ga mutane, yana buƙatar wajen da zai zauna na sirri. Ko Fadila ta samu nasarar ɗaukar Inna? Likita, ina kika tsaya ne? Allah ka bata kariya a duk inda take. Imran yana bisa hanya yana wannan tunanin, san bai kula da Da ya hau kan titi ba, sai da ya ji an tsaye da mota ta tsaya da ƙarfi tana ƙugi. Ƙiris ya rage motar ta taɓa shi, kafin nan hankalinsa ya dawo jikinsa. Abdul ne ke bisa hanya yana sauri zai je makaranta, suna da lectures ɗin safe. Shi zai kula da Imran ba sai da ya zo shi bai kula da Imran ba sai da ya zo gab tukunna ya lura da mutumin, sai ya ja birki da ƙarfi ya tsaya. Cikin ɓacin rai Abdul ya fito daga motar da nufin ya zazzaga wa mutumin masifa, sai ya ido huɗu da mutumin da ba zai manta ba. Ido ya zaro waje yana kallon Imran da mamaki. Shi kuma Imran kallon da yake ma Abdul irin tsantsar kama da Fadila. A cikin sauri ya je ya zagaya ya buɗe ƙofar mazaunin kusa da direba, ya shiga ya zauna tare da rufewa. Mamaki ya kuma rufe Abdul, sai ya koma yana kallon cikin motar cike da tsoro. Hon ɗin motocin bayansa da ya tare ma hanya su ne suka sa ya shiga cikin motar da sauri ya tada, ya je gefen hanya ya yi fakin yana duban Imran. Bakin Abdul yana rawa yana son yin magana, Imran ya riga shi. Kai ne Abdul ko ƙanin Dr. Fadila? Domin na ga kamanninku sosai da ita. I ni ne, amma yaushe ka samu lafiya ka fara magana? Kuma ina anti take? Ko kai ne mara lafiyar da aka ce ta gudu da shi? Imran ya murmushi. Kafin in baka amsa, yanzu wurin ɓuya zaka samar mu dan Allah kafin mu san inda Fadila take. Cikin firgici Abdul ya kalle shi. Maɓoya kuma? Me ka aikata da kake neman wurin ɓuya? Haka kawai ka sani cikin matsala? Malam, fita min a mota, ka kama kanka kaji. Imran ya kalle shi cike da damuwa. Dan uwa, ka yi haƙuri kaji, ka taimake ni. Akwai wanda suke bi na ne, kuma tare muka zo da Dr. Fadila. Tun da ta fita a hotel bata dawo ba. In muka samu time sosai zan baka labarin da zaka gamsu sosai. Jim Abdul yana nazarin maganarsa. Ni yanzu makaranta zani, kuma gaskiya ban yarda da kai ba. Kawai ka fita, ni ba zan iya taimakon ka ba. Haba Abdul, ba zan cutar da kai ba saboda ba zan mance halaccin da Dr. Fadila ta min ba. Ni ne mara lafiyar da Fadila ta taimake ni ta bani kulawa. Wata rana har ta kawo ni gidanku, mahaifinku ya kore mu. Na yi maka bayani a taƙaice domin ka yarda da ni. Na tuna ka ai, domin kai ne ka ɗuma min dundu lokacin da na je ɗauko ku zuwa gida. Yayi maganar yana yatsa na fuska. Yauwa, ashe ka gane ma, please my bro. Shiru Abdul ya na mintuna. Tom kenan, ba matsala, domin na san Anti Faɗi ba za ta taimaka maka haka kurun ba, lalle akwai magana a ƙasa. Yanzu dai ni in ba gidanmu ba ban da inda zan kai ka. Matsala guda ce, Abba yana cikin fushi da Anti Faɗi. Za ka zauna a cikin sirri kafin mu ga lokacin da komai zai daidaita. Murmushi kawai Imran ya shafa kan Abdul. Allah yi maka albarka my lil bro. Mu je, kar na ɓata maka lokacinka. Na ga makaranta za ka tafi. Abdul ya sauri ya goce daga shafa masa kai da Imran ya. Ni fa kar ka taɓa ni dan ban gama yarda da kai ba. Imran ya murmushi wanda suka bayyana fararen haƙoransa, ya girgiza kai. Dadi ya kama 'yan sanda da sun rubuta komai tare da yin magana sosai. Haka Daɗi ya ba su wani abu, suka masa alƙawarin za su bincika sosai. Ya musu sallama ya dawo gida cikin rashin kuzari da alhinin wannan lamari. Momi ma ta je unguwar su Inna Rabi, a nan ta ƙara jin bayani a bakin Uwale. Sosai abin ya dame ta, aka tarfo gidan Inna Rabi ta shiga mota. A hanya tana tafiya cike da damuwa da tunani barkatai. A yau ne Abba Sa'id ya faɗo mata a rai. Anya na kyauta maka ko Sa'id? Ina tsoron lokacin da alhakinka zai kama ni. Na raba ka da ahalinka saboda mugun ƙudurina. Imran ya rasu, gashi yau mun waye gari rabi rabi. Sa'id, kai ma ba mu da tabbacin kana raye. Na shiga uku na ni Habiba, ta ina zan fara sauke nauyin zunubin da ke kaina? Duk bakwan nan balle na nemi yafiyar ku. Allah kaga zuciyata, na so na karya wannan sirri amma boka ya riga ya mutu, kuma sai da ya tabbatar min shine kawai zai iya karya wannan sirri. Ina nadamar abin da na aikata muku Sa'id. Alhakin ku ba zai bar ni ba. Na raba uba da ɗa, miji da mata, san zuciya ya kai ni ga aikata kuskure. Allah na tuba, ka yafe ni. Duk zancen zuci take yi, hawaye mai zafi yana fitowa daga idanta. Gaba ɗaya ta manta tana tuƙe ne. Wata mota ce ta zo ta daki motar Momi ta gaba, suka yi karo da karo. A lokacin ne Momi ta farga ta saki wani gigitaccen ƙara, daga haka kuma bata sake sanin halin da take ciki ba. Nura ya isa hedikwata suka tattauna akan maganar. DPO ya ce ya je Suleja ya ɗauke shi tunda yana gun 'yan uwansa ne. Nura bai musa ba gudun kar asirinsa ya tono, dama kuma yana so maganar ta mutu a gun 'yan sanda saboda ya samu damar yin komai cikin natsuwa. Suka yi agreement, a nan magana ta mutu. Dr. Fadila ce masa sallama ta fito da sauri, Nura ya biyo bayan ta ya cin mata. Fadila, ina kika ɓoye shi? Na tabbatar kin san inda yake, to ki sani magana ta mata a nan wurin 'yan sanda, amma a guna bai mutu ba. Dole zaki fito da shi, in ba haka ba zaki ɗanɗana kuɗarki. Alhaji Nura, me na wani sambatu? Ai ka san ƙwarai na san inda yake, kuma duk abin da zaka yi ka yi mana, kar ka fasa. Kana tunanin yadda ka samu damar kashe shi a farko zaka ƙara samun dama ne a karo na biyu? To ƙarya kake yi, don kwana 1000 na ɓarawo kwana ɗaya na mai kaya. Tsananin tsoro ne ya tsage zuciyar Nura da.
Da jin furucin Fadila. Ta yaya aka yi ta san mu ne muka kashe shi? Dama na san shine Imran. Dama ta san shine Imran ɗin. Lalle amsar da nake nema na samu yanzu, ya aka yi Imran ya rayu? Nan take zarginsa ya faɗa wurin Farida akan ko ita ce ta gaya wa Fadila sirrinsu. Dariya da Farida ta kwashe da shi wanda ya dawo da Nura hankalinsa. Malam Nura, ka tsorata ne ko? Ai baka tsorata ba tukunna, sai ranar da asirin ku ya tono, duniya ta san su waye ku. Tana kaiwa nan ta yi gaba abinta, shi kuma ya bi ta a baya. To masu saurare, a nan za mu dakata. Amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillah.